Tare da shirin In Kaji Wane Ba Banza Ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ake cewa In Kaji Wane Ba Banza Ba daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wannan shiri na In Kaji Wane Ba Banza Ba shiri ne da muke tattaunawa da wasu daga cikin fitattu waɗanda Allah ya ɗaukaka a cikin al'umma baki ɗaya domin jin yadda aka yi suka zo matakin da ake tsinkayensu sama. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu kasance tare da wannan shiri a yau tare da babban bako wanda ya ba da gudunmuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar a shekaru 20 da wani abu zuwa yanzu. Akwai likitoci da yawa da suke muku allurai, suke jinyar ku, suke ba ku magani a farmasi, duka ta dalilin makarantar shi wadda ake ce ma EPSP. Ita ce makaranta ta farko a faɗin ƙasar Nijar mai koyar da aikin likita. Domin jin yaya aka yi aka samu EPSP, waye mai EPSP, dami dami yayi kafin ya tsinci kanshi a cikin wannan mataki. To, 'yan magana dai suka ce in ka ji wani ba banza ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kasance tare da bakon namu na wannan mako domin gabatar muku da kan shi da kuma rayuwa baki ɗaya. Misali DG, sai a ma masu kallon Almansur sallama a wannan shiri na In Kaji Wane.
Ok, to salamu alaikum duk masu kallon Almansur TV. Sunana Abdullahi, sunan ubana Sanda Maiga.
Masha Allah.
Wala, ni a Yamai aka yi ni a 1965.
Eh, shekarar 1965.
Wala.
Niger tana da shekara 5 da samun yancin kai.
Wala, Hassan na aka yi ni. Kuma duk karatu na ni Yamai na yi ta. Aiki na na fara Yamai na yi ta. Donc karatu guda ne na huta ƙasashen waje na je na yi karatun likita wanda na yi a Université Libre de Bruxelles. Shi kuma ba likita na ba da mutane lahiya. No, epidemiology na yi. Voilà.
To menene ya jefa ka tunanin son buɗe wannan makaranta ta EPSP?
Kun san d'abord mun fara da baya. Babana shi bai je lakol ba. Ya tsohon soji ne. Su ne suka yi gwagwarmaya na wanga Deuxième Guerre mondiale wanda ake cewa. Donc ni da na tashi, babana déjà ya yi wata lakwal wanda ke cewa Mamar Eprodac. Cikin wannan aikin nan ana koya dactylographie da comptabilité. Kenan le 24 décembre da babana ya rasu, mu gidan mu huɗu ne. Mace biyu, namiji biyu. Ni ne kuma bayana ne akwai auta.
Da kai sai auta.
Daga ni sai auta. Donc kenan da Allah ya karɓi abun ganshi, da babana ya rasu, aka ce in zo in ɗauki aikin babana. Kenan lakwal din da ya bari. Shi ya sa ni harkar lakwal. Ni ban yi tamani ba ni zan shiga harkar lakwal. Ni karatu na yi wanda na yi, kuma ni duk kokon na yi kan shiga harkar karatu. Mais Allah ya juya abun ya bayyana ni ciki. Donc kenan école ɗin nan shine na yi jere, na kama hannu biyu ha ana kai 1er mars 1993.
1 ga watan Maris dubi da ɗari tara da Da 93.
Da uku. Da uku. Sannan na samu test de recrutement, na shiga ministère de la Santé. Ni ba dan aikin gwamnati ne ba. Ni ban taba aiki ma gwamnati ba, ban taɓa tambaya kuma in shiga aikin Ba ni so ne.
Baka taɓa aikin Ba ka so ne ko?
Parce que an tambaye ni nake ba ni so.
Menene dalili?
Ah bon, sai su yi min hankuri, gani na yi can ba tambayan ka kai kuzarin aiki. In kana private, in kana privé,
Wuri mai zaman kanshi.
Ka yi aiki.
Ka yi aiki.
Ka yi aiki kuma kana son ka samu galaba.
Inda za a ganin ƙoƙarinka.
Voilà. Parce que privé ya yi haka nan. Public ba tambayan ka yaushe ka zo, ba huda ka aiki, mun baka yi aiki bon.
In ka shahi ne da mai ma kawai sai dai ka samu kuɗi duk.
Donc ni tun da tashi ban san harkar nan. Donc ni ne responsable formation na informatique da duk ministère de la Santé. Can na yi shekara 6 da wata 10 na aiki. San da bare ya yi coup d'état ɗin shi, sannan ne aka ce to, parce que USAID mu ke biyan mu. Aka ce to, contrat ɗin ku za a aje shi parce que wanda ke ba kuɗin a biya ku sun sai da aiki.
Shikenan.
Voilà.
Sannan aka ce min, me za ka yi? Nace ku bar ni, je vais me débrouiller. A yi dossier a saka fonction publique, nace ban so.
Ka ƙiya.
Nace ban so. Voilà. Donc wannan tun 99 ne wannan. Entre-temps, sanda ma nike ma ministère de la Santé aiki, ina ba da karatu a lakol mai ba da lahiya na gwamnati, parce que da su biyu ne kurum, ENSP na Niamey da ENSP na Zinder. Donc ENSP Niamey da ISP, sanda aka buɗe ISP, na fara ba da karatu. Donc abin da na gane, c'est que in shekara ta juya, in za a ɗauki ɗalibai, sai ka gani mu su zo wajen 1300.
Masu yawa.
Masu yawa suna so su shiga su yi karatun likita, amma sai a ɗauko 300. Puisque place din bai ba su ne ba su so su ɗauka ba. Place daidai abin da suke iya ɗauka.
daidai ga daidai abin da suka Na'am.
To, kenan 1000 din sai su dai su yi wani karatu wanda ba su so.
Wanda ba don sun yi niyya ba.
Na zamna na yi nazari, na ce déjà ni ina da wata lakol. Est-ce que ba iya buɗe wata lakol kuma na ciwon lahiya mai zaman kanta? Tana kawo ma mutane gudunmuwa. Wanda ba su samu ba concours din can suna iya su zo nan a yi repêcher su. Haka nan shi ya sa muka shiga wannan aiki na karatun likita, wanda lakol dinmu ita ce ta farin wanda aka kafa a nan Nijar.
Masha Allah. To, duk abin aka ce an yi shi yana farko, za a samu ƙalubale ko wasu abubuwa kafin abin ya ɗore. Yaya, kun samu wani ƙalubale wajen kafa wannan lakwal a wannan lokaci?
A kun san wannan babu gardama akwai ta. Parce que kun san da farin cikin takardun gwamnati ba yi nazari ba a ce wata ran za a yi lakwal mai zaman kanta na likita.
Na likitanci.
Kenan ni na yi kamar shekara guda da rabi ko biyu har ina samun izini a ce na ta yi. Yanzu kai in kana so, kai Nigérien ne, sai kai takardu, in akwai commission cikin sati guda sai a baka takarda, a ce ka je ka kai lakol. Ni sa da na ba da takardun, sai a kai shi wanga ministère, su ce a su ba su gane ba, a kai shi wancan ministère, ba su gane ba.
Saboda kai ne na farko.
Kuma sai a ce min takardun sun bace.
Kayya, sai an sake wasu.
Kuma ina da su cikin jika.
Eh, sai ka ɗauko.
Sai in ce ga su. Sai in ce ga su. Amma an ji wuya. Voilà. Kenan c'est pas facile a nan.
Ba abu ne mai sauƙi.
Kasanmu ba abu ne mai sauƙi ba a nan kasanmu. Ka huto kai ne na farin kuma a barka a bi ka'ida a barka yi.
Dole sai ka ci kwakwa, ka sha wahala.
Wahala, sai ka sha wahala. Wahalar nan ne na sha.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu, ƙarshe kusan shekara 20 kenan. Daga EPSP ta Niamey, da ina da ina aka kafa ta, kuma yaya mutane suka karɓe ta? Sannan menene kuka fara yi wanda gwamnati ta ƙara tabbatar da cewa lalle EPSP ɗin nan wa gudunmuwa take kawowa a ƙasar Nijar?
Kun san ba EPSP kurun ne ba muna ga, ya sunan shi, gérer.
Na'am.
Yanzu dai inda nike lakol tara. Lakol tara ne suke Ƙarƙashin mu.
ƙarƙashin ku.
Lakol tara din mun kuma akwai lakololi masu ba horo cikin ciwon lahiya.
Na'am.
Su huɗu ne.
Na'am.
A EPSP Niamey, Maradi, Agadez da Konni.
Na'am.
Lakol mai ba da karatu kuma na yara da collège, da secondary and English ya faɗi.
karatun boko
Su wayannan su biyar ne. Akwai Mamar Niamey, CSP Mamar Niamey, Agadez da Konni. Akwai CSP Erevan Niamey. Akwai CSP Ilimi a Maradi. Akwai kuma Erevan a Niamey.
Na'am.
Kenan shi yayi taran nan.
Tara ba.
Abin da muka gani, kun san EPSP an kafa ta shekara 2002.
Na'am.
Yanzu muna 2022.
22, shekara 20 kenan da suka wuce.
Kenan an sha gwagwarmaya.
An yi gwagwarmaya.
Parce que da wa'ancan lakololin suka zo, sai yanzu muna ganin kamar wasu bambanci cikin tahiya. In ka je wani aiki, sai a kwatanta maka wanga lakol sabon da aka yi, kamar nasu ne, kamar dan uwansu ne. EPSP da ba nasu ne ba, ba na dan uwansu ne ba, sai a kwatanta ma 'yan yara 'yan lakol da hakan.
ba nasu Ana ɗan kawo masa bambanci haka.
Voilà. Kuma wannan ba shi cikin ka'idar Niger. Ba shi cikin takardun Niger. Duk lakol din da take nan, 'yan lakol ɗinta tana da droit. 'Yan lakol din suna da inci Su je wajen likitoci.
Ko ina ne.
Kuma a yi encadrer su.
Kwarai da gaske.
Bisa takarda yake.
Kwarai da gaske.
État ta yi wannan. Kenan duk wuyan da muka sha cikin, har yanzu ma bata kare ba. Har yanzu ma muna shan wuyan, amma cikin tahiya ne, mu mun gane cikin tahiya ne.
Abin ya kai bai baku wahala, bai baku mamaki.
Mun saba da ita.
An fara abin ya zama jiki.
Kullum akwai problème din, amma mu muna nan muna jayayya mu ma don a ba kowa incin shi.
Kuna da wani example ko misali da za ku ba mu na?
Daɗin da muke ji yanzu shine da muka kafa EPSP, da fari muna da 'yan lakwal 298, ko 300 dai ba biyu.
Eh, 300 babu biyu.
Ba biyu.
Ɗalibi.
Ɗalibi. 2002 muka kafa lakwal. 2006 déjà muna 1000.
1000.
Mun kai 1000. Yanzu muna da kaman 3000 élèves wanda muna ba su horo.
3.
Kuma cikin 3000 élèves din, in an hudda 'yan Niger, muna da nationalité daban-daban daban-daban daban wanda suka kai su 14. Kun san wannan murna ne. Parce que ba mu taɓa zuwa garin su ba mu yi talla, mu ce musu ga Amma sun yarda.
Muka Amma sun yarda da cewa Labarin EPSP ya kai musu wata ƙasa.
Muna da 'yan Mali, muna da 'yan Burkina, muna da 'yan Togo, muna da 'yan Nigeria, muna da 'yan, ya sunan shi, 'yan Comore, muna da 'yan Djibouti, muna da 'yan Cameroon, 'yan Congo, Congo Brazzaville, muna da 'yan su 14 ban da su duka jikin kai. Kenan wannan farin ciki ne wajen mu da mutane sun yarda da abin da muke yi. Kuma akwai su da yawa ba su da kansu ba, gwamnatin su ce kawo su, gwamnati ce aika su wajen mu su yi karatu. Wajen aikinka suna respecter.
Ana bin ka'ida.
Ana bin ka'ida da dokoki na tsaron aikin da ya kamata a yi. Shine ISO, shine mun kurum ne muke da shi. Muna yanzu ma muna da shi depuis 2018.
Yanzu
an komo kuma, an komo kuma a diba est-ce que yana nan ko mun bata.
abin yana nan ko
Kuma yanzu ba guda muka samu ba, biyu muka samu. 10 mars wanda ke zuwa ma muna da réception na certificat mu wanda nasara zai zo daga horon shi ya zo ya ba mu gaban
Gaban duniya baki ɗaya, kowa ya ƙara tabbatarwa. Masha Allah. To misali DG, me abin faharin ku? Menene za ku ce ma al'umma?
Daɗin da nake yi shi yanzu baka zuwa a Niger gidan likita baka iske dan EPSP ba.
Ɗalibin EPSP.
Da wanda tsoho wanda yana aiki ko da babu likitan da zaka je babu wani dan tsohon EPSP.
Dole.
Donc kenan mu farin ciki ne wajen mu. Kuma muna faɗa ma lakwal ɗin nan kullum
su dage.
Ƙarfafa
Su yi ƙoƙari.
Image din lakwal. Kuma image din gidansu.
Su gyara darajar Duk inda suke.
Gyara darajar lakwal. In ka yi abun da bai da kyawu, sai ta
Za a ce EPSP ce.
Kun gani ko?
In ka yi abu mai kyau, a ce EPSP ce.
Voilà. Donc shine ban mu so muna musu
Kamar yadda za ka girmama gidanku a ce dan gidan wane ne.
Dan gidan wane ne.
To haka zalika in za ka taya kai wani abu da an ga ko allura ce kama mutum ba daidai ba, a gane ta a ce Ɗalibin kaza ne, babu daɗi.
Shine muke so.
In kuma abin daɗi ne, za a yi murna.
Shi ne ke mu gada musu kullum.
To yanzu dai a gulguje ke yanzu haka ana jihar Maradi, menene gurin ku?
Kun san abin da muke yi? Da ni in ga Agadez da in ga Diffa dan championnat scolaire ne. Championnat scolaire shi ke gama duk ɗan Ba a samu.
In ba ta haka nan ba, ba a samun
Kenan yanzu ba a yin ta. Kuma an bar da wasu abu mai masu kyawu.
Masu muhimmanci.
An bari ana wasu tambada. Don shi ne muka diba muka gani har mu muna iya bakin ƙoƙarin mu. Lakwal ɗin da suke ƙarƙashin mu, mu haɗa su duk shekara. Kuma surtout que in kun diba, akwai wasu 'yan ƙasa, 'yan lakwal ɗin mu wanda ba su san kasansu ba. Akwai da yawa wanda su sai ka je, in ka je Yamai, sai su ce ma kai ni Nyamai ne, amma ba su san Dosso ba. Balle Maradi a can.
Baki da hanci.
Ba su sani ba. Ba su taɓa zuwa ba. Parce que ubansu ba su taɓa kawo su ba, ba su san wata occasion wanda ke kawo su ba. Babu da hali.
A bakansu ba su zo ba, a kwanshe ba su je ba.
Kenan shi yasa kuma muna ɗaukan su 'yan Agadas, 'yan Maradi, 'yan Konni, 'yan Yamai, duk su gamu da tanza kowa ba su duk su duka bai sai iya zuwa.
Madalla.
Mais da ko wayansu wanda suke zuwa su sasanta, su zan abokai, kuma a san garuruwa bisa hanya, sai a san wanga gari, wanga gari ne. Ina jin magana amma ban san garin ba, yau na gan shi.
Kwarai, ga shiga daga.
Voilà, parce que in kana so ka je gaba, ka san kanka tukuna. In baka san kanka ba, Amma ka san wani rappeur wanda ke États-Unis, ka san Californie, ka san Paris, ka san mene, ba ka ma zuwa, amma ka san su ba.
Eh, ƙwarai.
Bai yi ba mana.
Gaskiya.
Mu fara da kanmu.
Ƙwarai da gaske. To, Monsieur le DG, miye gurin Abdullahi? Miye gurin ka kai kan kanka? Ba IPSP ba, ba Mamar ba, ba waye. Kai kanka miye gurin ka a rayuwa?
Ni ina ce kaman guri na ya cika. Ko yau ne na mutu, ni dai na bar shaida.
An bar shaida. Ana da mata da yawa?
Bon, Allah ya ce mu yi hudu.
Eh, nawa ke ga Monsieur le DG?
Uku har yanzu.
Uku?
Tukuna.
Kuma ƙarawa za a yi koko ne?
Ba Allah ya ce a yi ba?
Eh, shi ya ce. Ɗiya fa?
Diya ina da 13.
Cikinsu akwai wanda suka kamo aikin likita?
Ga wannan, ba likita ba, amma ga wannan da zai karatu ya ƙare, yanzu yana nan, nace ya bi sahu, ya gani abin da ake.
ya rinka kallon me ake Ya iya allura dai amma.
A, ba dan likita ne ba.
Eh, Su ba su yi likita ba.
su ba su yi likita ba. Tukuna, amma dai sai dai masu bayan wanda ba su kare
suna nan tahe, su ma suna da guri. Amma ɗiyan dangi kuma duk sun shiga cikin lamari.
Oh, ka san problème din mu Afrique. In ka nemo wanda ba 'yan uwanku ba, ba diyanka ba, in ka sa su harka, sai harkan ta yi. Amma in ka sa 'yan gida, sai su bata ma.
Dole.
To, shi ne ban mu gane ya. Ya kamata kuma ka sa 'yan gidanka. In baka sa su ba, sai aiki yayi. In ka sa su, sai su bata aiki. To, kun ga menene za mu yi?
To, sai a yi abin da aiki zai kyau.
Sai abin da zai yi kyau. Ka a diba wanga dan uwana ne, wanga dan mene.
Kawai wanda yake iyawa da shi za a yi.
Ake aiki.
Yanda za a yi dai a samu nasara.
Voilà. In kuma an yi kuskure an ɗauke ka baka yi aiki ba, sai a hudda ka.
Shikenan.
Shikenan.
Ba cewa za a yi dan dan uwana ne ba ko kakanmu guda.
Ni na taba hudda 'yan lakol biyu wayanda diyan yana ne.
Saboda mi?
Kuma na kore su parce que ba su aiki. Parce que mu wajen mu ba kamar wayancan lakol ne, in ka zo sai kana passer, kana passer. Ba, in baka yi karatu ba.
Abin da ka yi shi kake girba.
Shi ake yi. Ka san lakol ta kai yanzu, in ba yaro, ko yaro ya iya ko bai iya ba, sai ya je gaba.
Sai a tai.
Ya iya bai iya ba, sai ya je gaba. Mu wajen ba haka nan ba ne. In baka iya ba, ka zamna ka koya ka je gaba. Kaman karatu Muhammadiya ne.
Ƙwarai.
In an ka gwada ma wanga harfa, baka iya ba, sai a ce ka je gaba.
Sai a ce sai ka iya shi ko da aji guda ne.
Voilà. Mu wajen mu da haka nan ne. Lakol mai son yara su ci gaba kuma shi ma haka nan ya kamata yi.
Me saƙonka ga masu kallon Almansur TV da ma al'ummar duniya baki ɗaya? Da sauran al'umma masu kafa entreprise ko wata ma'aikata irin ku, irin yadda ya kamata su yi domin wannan ƙasa ta ci gaba, Afirka ta ci gaba, duniya ta ci gaba baki ɗaya?
Abin da nake faɗi da fari shine ubannin yara su kara tarbiyyar yara. Parce que yanzu muna da problème din tarbiyya. Yara ba su respectan kowa. Kuma ubannin ke kama musu. In yaro bai karatu ba, in za a yi wajen examen, sai ka ji uban ke nemo ko uwa ta je ta nemo mai papier na tricherie.
Yanda za a yi ya wuce.
Yanda za a yi ya wuce, bai iya komai ba.
Amma idan a tsaya a kan shi a gina shi, sai dai a yi yanda za a gina mashi hanyar da
Yaro bai zuwa lakol, sai uwar ta ce, "A kaka zan yi, ya yi ƙarfi na." Shi ya aihe ka ko ke kika aihe shi? Kun gane ko? Donc wannan shi ne ke sa yanzu duk abun ta tarbabe ko mi kuce a Hausa.
Tarbiyya ta taɓarɓare.
Duk abun ya ɓaci. Mutane sai ku ga yara wansu su je collège, lycée, ba su iya ma rubuta sunansu ba. Donc ba ta yi ba. Sai a ce lakol din ne bai ta ba da karatu. Ba lakol din ne ba. Tun baya ne. Tun école primaire ne. Tun gida ne. Ba a ba su tarbiyya.
Kamar gini ne, tun yana ɗanye a gina shi da kyau, sai da ya kai ya bushe a ce a lanƙwasa.
Masu entreprise da menene kuma, ka san Niger, abun ke décourager ka impôt ne.
Haraji.
Haraji ne. Shi ke décourager kowa. Amma in an bi découragement, sai mu bar kasa ma wa? Wa zan mu bar ma kasa?
Babu.
Da Allah ya mu Nigeria muna nan, mu ba mu huta.
Ƙwarai.
Ni kullum nake faɗa musu. Ko menene ku kawo mini, in na yi kuka, na ji zahi, ina nan. Ni ban tahiya.
Ba za ku yi irin wannan ba, wasu wanda su ce bar su bar ƙasan ma.
Bar ƙasa ba, ni ina nan. Ni ban tahiya, ina nan. Dan me zan tahi? In mu duka mun tahi mun bar ƙasa, kaka za a yi?
Shikenan.
Bai yi ba mana.
Gaskiya.
Voilà. Deuxième, troisième abin da ya kamata a yi, a bi lahiyan yara. Menene lahiyan yara? Yanzu sai ku ga yara suna da wani mugun hali na shaye-shaye. Duk yara sun ɓaci. Ba ka ga wani yaro sai ka ƙirga shi ga hannu wanda bai shan taba, ko bai shan giya, ko bai shan wiwi, ko bai shan shisha. Mene wannan? Ko bai shan madara, yanzu aka shiga.
Ba ku gani kawai zamani ne ya zo da
Ba harkar zamani ne, wannan shegantaka ne. Ba harkar zamani ne ba. Voilà. Parce que ciwon lahiya ya yi komi. In ka rasa lahiyan ka, shikenan. Kasa Bisa wa suke compter? Ba su bisa yara ba.
Matasa masu tasowa.
Voilà, parce que wanda a bisa mu ma ba mu kai wayancan ba. Mu ma mu fara huta cikin sahu.
Ƙwarai.
Wayancan su kamata su huta ma, amma suna nan. Ka gane ko? To,
inda a ce matasan sun taso.
Su ma in sun taso, su ba san duk kwakwalwansu ya mutu. Kaka za su yi?
Sai a hankali.
Da shisha, da shan shayi, da shan taba, da menene, da shan giya kullum, da shan ƙwaya. Yara kenan ubannin su sa, su darme zannuwansu don yaran nan su bi aiki mai kyau. Shi muke nema.
Masha Allah. Mun gode, Monsieur le DG Almansur TV, abin da masu kallo ba su sani ba, kuna cikin wa'anda kuka ƙara mamu kuzari game da irin ƙoƙari da muka fara karambani, kuka ce mu yi ta yi, kada mu yi wasa. Me za ku gaya ma al'umma akan wannan tasha ta Almansur TV? Kuna sibirkinta akan 'yan abubuwan da take yi.
Ni maganar zan muku sai ka yi wata magana kuma ba ban yarda da ita ba. Ba karambani ne ba.
To, ba karambani.
Il faut que mutane su samu courage su yi wasu abu. Duk duniya inda ƙasashe kun ga sun je gaba, société privée ne ta sa sun je gaba. Privé ne.
Ƙwarai.
Gwamnati ba ta iya sa kasa ta je gaba. Non, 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 non. In wani na da wani gardama kuma ya zo ya gaya min.
Ƙwarai.
Privé ne ke sa kasa ta je gaba. Parce que gwamnati ita tana contrôler ne. Shi ne aikinta.
Tana kulawa.
Tana kulawa ne. Kuma ta kama ma masu privé su je gaba.
Su je inda za su tafi.
Amma ba ta sare su ba.
Kenan Almansur TV tana kan daidai.
A, tana kan daidai. Ni abun da nake nema, fata ta shi Almansur TV ta yi babban TV.
Na'am.
Voilà, kar ta zamna jiki, kar ku bar wanda kuke yi. Mais ku je gaba.
Insha Allah.
Shi muke nema.
Insha Allah.
Kuma Allah ya ba ku Bisa ko ina.
bisa satellite, bisa menene.
Kuma c'est pas impossible. Da kun ko hana kace karambanin nan, ku yi wancan karambanin kuma.
Insha Allah.
Kuma ku yi gaba.
Mun gode sosai.
Allah shi yarda.
Lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya ka jikinsa, mun tattauna da ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmuwa ga al'umma, cewa da Abdullahi Sanda Maiga, wanda yake kula da makarantu daban-daban, musamman ma dai EPSP da take koya aikin likita da sauran abubuwa masu kama da haka. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da wannan shiri. Aka ce in ka ji wani dai ba banza ba, kaka ga mutum saman kujera ko kuma sama ka ce kawai wani ya je ya hau, a'a, sai an bi ta hanyoyi da yawa kafin a cimma wannan nasara. A madadin sauran abokan aiki na Almansur TV, musamman ma Idrisa Rabasani da ya kama wajen ɗaukar wannan bidiyo, da sauran al'umma waɗanda suka tace shirin kuka gan shi yadda ya kamata, sunana Mansur Sani ke cewa mu kasance lafiya.